Majalisar Wakilai ta sake amincewa da ƙudurin dokar kafa Ƙungiyar Zaman Lafiya ta Najeriya, wanda ke zama karo na biyu tun bayan fara zaman majalisa karo na 10. Da farko dai Majalisar Wakilai ta 10 ta amince da ita a ranar Alhamis 12 ga watan Oktoban shekara ta 2023. Bayan haka majalisar ta sauya sheka bayan watanni 2 domin magance matsalolin da suka kunno kai a cikin tanade-tanadenta. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya caccaki ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya, inda ya bayyana cewa bai dace ƙungiyoyin ƙwadagon su kira yajin aiki cikin watanni 9 da farkon gwamnatinsa ba, yayin da yake jaddada cewa ƙungiyar ta NLC ɗin ba wai kawai ra'ayoyin al'ummar Najeriya ba ce. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da shawarar cewa idan har ƙungiyar ta NLC ɗin tana da niyyar shiga zaɓe, to ta jira har izuwa shekarar ta 2027. Hedkwatan tsaro ta sanar da cewa rundunar sojin sama ta Operation Haɗin Kai ta yi nasarar kashe wasu 'yan ta'adda uku a ƙaramar hukumar Marte da ke jihar Borno. Daraktan yaɗa labarai na tsaro Edward Buba shi ne ya bayyana haka a Abuja a ranar Alhamis yayin da yake bayani akan ayyukan rundunar. Edward Buba ya bayyana cewa 'yan ta'addan da suka haɗa da Abacha, Bakura da Babangida an tabbatar da mutuwansu ne bayan wani hari da aka kai a sama a wani ƙauye mai nisa da ke Arnina Wajo. Majalisar Wakilai ta buƙaci Hukumar Shirya Jarabawa ta Shiga Jami'a wato JAMB da ta ƙara wa'adin rajistan jarabawar na gama gari na shekarar ta 2024 zuwa mako 2. Kwamitin Horon Majalisar na Zartaswa shi ne ya zartar da ƙudurin biyo bayan amincewa da ƙudurin da Bello Shinkafi, ɗan majalisa daga jihar Zamfara, ya yi. An fara rajistan UTM ɗin ne na shekara ta 2024 a ranar 15 ga watan Janairu, kuma da farko an ce za a fara, wato za a rufe a ranar 26 ga watan Fabrairu, kuma za a gudanar da jarabawan ne a tsakanin 19 29 ga watan Fabrairun shekara ta 2024. Hukumar Lafiya ta Duniya ta sanar da cewa adadin waɗanda suka mutu a rikicin da Isra'ila da Hamas ke ci gaba da gwabzawa a zirin Gaza ya zarce 30,000, inda akasari mata ne kuma da ƙananan yara. Bugu da ƙari, sama da Falasɗinawa 700,000 ne suka jikkata. Darakta Janar na Hukumar Lafiya ta Duniya, Tedros Ghebreyesus, ya yi kira da a gaggauta kawo ƙarshen tashin hankali da kuma wahalhalu, yana mai kira da a tsagaita wuta.